A yau ne za ku ji cewa Kamai na cikin shirin Daɗin Kowa wanda ake haska shi a Arewa 24 ya bayyana cewa lafiyarsa ƙalau kuma Hamisu Breaker bai ba shi ko kwabo ba. To, kafin mu je ga wannan kawo wannan rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu. Dan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamai ya ƙaryata labarin da ake yaɗawa na cewa ba shi da lafiya, kuma Hamisu Breaker da Ahmad Lawan sun ba shi kyautar kuɗi don ya nemi magani. Dan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamai a cikin shirin wasan kwaikwayon nan mai dogon zango wato Daɗin Kowa ya ƙaryata labarin da ake yaɗawa na cewa yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Wani rahoto na cewa a sakamakon rashin lafiyar tasa ce ta sa Hamisu Breaker ya bashi kyautar naira miliyan 2 don ya je ya nemi magani. Haka shi ma Ahmad Lawan a cewar rahoton ya bashi naira 200,000 don ya nemi magani. A hirar da Aminiya ta yi da shi bayan ta ga bidiyon rahoton, Kamai ya ce lafiyarsa ƙalau. A ranar Alhamis na dawo daga jamhuriyar Nijar cikin ƙoshin lafiya, kwana na 6 a can. Sannan ya ƙara da cewa ni ban ma san an yi ba sai bayan da wata daga Saudiyya ta turo min bidiyon da aka saka a intanet. Ni babu abin da ya same ni kuma Breaker bai bani ko kwabo ba. Dan Azumi Baba ya yi Allah wadai da wannan labarin ƙarya, ya kuma ce ya sa a nemo mishi wanda ya ƙirƙiri wannan ƙaryar. Wannan dai ba shi ne karon farko da ake ƙirƙirar mutuwa ko rashin lafiya ƙaƙabawa jaruman fina-finai ba, wanda daga baya ake gano ba haka abin yake ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, dan Allah ka danna mana alamar liking. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu a koda yaushe daga zarar mun ɗora fina-finanmu.